أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan safiya, a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi. Shirin da yake zuwa mana kowane safiya, wato a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. Kamar kullum, wannan shiri a yau muna ɗauke da wasu baituka waɗanda suke ƙunshe da wata ƙissa mai abin al'ajabi, wanda wani daga cikin magabata a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma daga cikin ‘yan uwansa, wanda ake kiran shi da suna Waraqatu bin Naufal, yana ɗaya daga cikin mutanen da lokacin da Allah ya fara saukarwa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, aka saukar masa da ya ayyuhal muddathir da ya ayyuhal muzammil, ya zamo Nana Khadija radiyallahu anha ta aika zuwa wajen shi, ya zo gidan Manzo Allah, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa bayani ga abin da ya gani na zuwan mala'iku da tsaga ƙirjin shi da aka yi da sauransu. Yake faɗa masa cewa to lallai idan har wannan abin da ka faɗa min gaskiya ne, to ga ababen da za su faru da kai, za ka samu matsala a cikin garin Makka har sai mutanenka sun fitar da kai daga garinka dai da sauransu. Nana Khadija ta ci gaba da ba wa Waraqatu bin Naufal labarai dangane da ababen da suke faruwa da Manzo Allah, sai ya zamo tsabar shauƙi na ya ga Allah ya aiko annabi, da'awar Manzo Allah ta fito yana raye, kuma lokacin gashi shekaru sun ja. To shine sai yake yin waɗannan baituka da za mu kawo don ya nuna irin shauƙinsa da zuwan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Wannan ba ma musulmi ba ne ba, amma dai shauƙinsa da soyayyarsa saboda kusancin shi da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka sa ya yi waɗannan baituka. Ya fara da baitukan nan kamar haka, yana cewa: lajujtu wa kuntu fi dhikra lajujan lihammin ɗalama ba'athan nashija wa wasfin min khadijata ba'da wasfin faqad ɗala intizari ya Khadija bi batnil makkataini ala raja'i hadithaki an ara minhu al-khuruja bima khabbartina min qawli qissin min ar-ruhbani akrahu an yahuja bi anna Muhammadan sayasudu fina wa yakhsimu man yakunu lahu hajija wa yuzhira fil biladi diya'a nurin yuqimu bihil bariyata an tamuja. Abinda yake faɗa a cikin baitukan yake cewa lajujtu wa kuntu fi dhikra lajuja, ya ce na kai na kawo, na yi ta ɗoki, ina ta tunani, ina cikin ɗoki, lihammin ɗalama ba'asan nashija, saboda wani abin da yake damuna a cikin raina da yana ta sa ni ina ta, wato, ina ta kaiwa da komowa, ina ta so in ga yaushe wannan al'amari zai faru. Yace wa wasfin min khadijati ba'da wasfin, min khadijata ba'da wasfin, gashi kuma Nana Khadija kina ta siffanta mini ga halayen da Manzo Allah ya samu kansa a ciki, duk abin da ya faru sai ta kira shi sai ta gaya masa. Sai shi yake cewa faqad dalan tizari ya Khadija, haƙiƙa jira na, sauraro na akan in ga wannan al'amari ya faru, wallahi yayi tsawo na Khadija. Bi baɗinil makkataini ala raja'i, ina so in gani, ina fata a cikin garin Makkan nan in ga hadisaki an ara minhul khuruja, in ga wannan labari da kike gaya min na cewa lallai ga ababen da suke faruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke nuna cewa lallai shi annabin Allah ne gwargwadon ɗan ilimi na, to ina so in ga wannan al'amari ya faru ya fito fili kamar yanda kika ainihin kike ta siffanta mini kike bani labari. Yace bima khabbartina min qawli qassin min ar-ruhbani akrahu an yahuja, Saboda abin da kika bani labari na abin da wani ƙissi, wani daga cikin fastocin Ruhubaniyawa, kamar yadda muka sani yana ya faru cikin ƙisar Annabi, wanda an fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kasuwanci, da ya gan shi ya ga yadda girgije yake masa inuwa, bishiyoyi suke karkata gurin shi, yake cewa lallai, yake gaya wa Abu Talibin cewa lallai wannan a mai da shi gida, domin idan Yahudawa suka gan shi zan sun ga waɗannan alamomi za su halaka shi. To yake cewa saboda wannan abin da nake ƙi ya faru, nake so in ga lallai lallai Allah ya bayyanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace kuma abin da nake fata shine bi anna Muhammadan sayasudu fina, cewa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai zamo shine shugaba a cikinmu. Wa yakhsimu man yakuna lahu hajijan, man yakunu lahu hajijan, kuma duk wanda ya zamo zai zamo ya tsaya a gaban shi, zai sha zai toshe masa hanya, ya zamo Allah ya ba shi dama ya kautar da shi yayin wannan shugabanci nashi. Sa'annan kuma wa yuzhiru fil biladi diya nurin, ya zamo ya bayyana haske mai haskakawa a cikin dukkanin garurruka na duniya baki ɗaya. In ji shi da faɗa kuma ya ce yuqimu bihil bariyata an tamuja, kuma wannan haske wato yana faɗa da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya zamo Annabi ya daidaita albariya, su ne halittu gaba ɗayansu, abin da duk yake doron ƙasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo ya daidaita shi, ya zamo yana kan annahaji nahaji mai kyau, an tamuja, kar ya zamo an samu karkata, ya zamo dukkanin barna da wato ainihin shirka da bautan gumaka da ake yi, ya zamo Allah Maɗaukakin sarki ya kautar da mutane a kai saboda albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, wannan bawan Allah da ya waɗannan baituka ba musulmi ba ne, bai ma karɓi addinin musulunci ba, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka aiko shi yana shi ya riga da ya girma a shekaru, ya zamo dattijo ne sosai. Shi yasa duk abin da ya faru sai a kira shi, sai ya zo, sai ya isar da ya ɗan ba su gwargwadon abin da ya sani, tun da dama makaranci ne cikin littattafai tun kafin ainihin bayyanan musulunci. Amma kaji inda yake nuna shauƙinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to balantana mu da Allah ya ba mu shi, muka rayu a cikin al'ummarsa, muka shiga cikin da'awarsa. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tabbatar da mu cikin soyayyarsa. Shi yasa muke ta shauƙin lokacin maulidinsa ya zo don mu sake jaddadawa kanmu soyayyarsa sallallahu alaihi wasallama. Nan za mu dakata cikin karatun yau, sai in Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.